Ke gobe da labari muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halinku da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. Tau. To, basantaka wata al'ada ce ta Hausawa wadda take tsakanin ‘yan uwa da ‘yan uwa, ko kuma tsakanin ƙabilu da ƙabilu, ko kuma tsakanin masarauta da sauran ƙasashe, ko kuma mutane waɗanda ke da alaƙa ta tarihi. Wannan abi taubasantaka, abin da aka diba, tana kawo wato haɗin kai da soyayya tsakanin jama'a, tun ma dai ba a ce a arewacin Najeriya ba. Yau abin da za mu tattauna kenan, kuma za mu tattauna ta tare da wani wanda aka wa laƙabi da Google mai raba gardama. A nan ina nufin Profesa Shehun Malami Aliyu Muhammadu Bunza, wanda masani ne akan al'adun Hausa da Hausa da Hausawa, wanda kuma malami ne a sashen koyar da al'adun Hausa da ke Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo da ke garin Sokoto. Shehun Malami, muna maka barka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masha Allah, mun ce yau muna son mu tattauna ne akan taubasantaka, kuma wannan ya samo asali akan wata takarda da na ga ƙasida da ka gabatar a wannan shekara lokacin shara.
Haka ne, haka ne.
Domin faɗakar da mutane akan wanga abin da an ka daɗe ana yi kuma mutane suna yin shi, amma dai domin a faɗakar da mutane yadda abubuwan suke da muhimmanci da sauransu, aka gayyace ka kuma ka gabatar da wannan ƙasida. Shehu Malami, shin wai ita taubasantaka mi an ma'anarta ga mai kallo da mai saurare domin ya ƙara fahimta?
Bismillahir Rahmanir Rahim. To, malamanmu suna cewa idan za a yi bayanin abu a dubi asalin kalma. Haka suka koyar da mu. In ka dubi kalmar tauba shi, na kasa in ce mi zan ce mata. Amma na san in ka ɗebe ta cikin tau, to in ka ɗauki kalma ta biyu za ta baka bashi. In ka raba ba da shi za ta baka bashi. So na ƙaddar cewa wato wasa ce da ta ɗauko asali tsakanin mutum biyu. Mutanen nan biyu kuwa guda ke ganin shi ne shugaba, guda ke ganin shi ne yaro. Saboda haka shi babban shi zai ba yaron. Daga nan aka samu taubashi.
Masha Allah.
Amma kuma sai kalmar ta watsu ta wuce wurin. Saboda zan ɗan yi wata magana ta ɗan girman kai, Allah ya gafarta mana.
Amin.
Wato cikin duniyar baƙar fata ban ga wanda ya kai Bahaushe son zaman lahiya ba. Shi yasa ana ganin harshen suna yaɗuwa duniya, ana ganin mamaki. Bahaushe na sha'awar son zaman lahiya. Yana son zumunci. Yana duk abin da zai kawo fitina Bahaushe kauce shi zashi.
Masha Allah.
Sai aka waye gari hatta da 'yan sana'a wa'in sana'a ta sa'a juna suka zama tobasai. Maimakon can toba shi ɗan gwaggo da ɗan kawu na jini ne. Sai yanzu gashi da mai kifi da mai nama tobasai.
Ƙwarai da gaske.
To asalin tobasaka dai shine a aihi mutum ɗan Da mai raƙumi da mai mota.
Da mai raƙumi da mai mota.
Sannan yanzu haka da mai jaki da mai raƙumi abokan ma'abuta ne.
Masha Allah.
Kaga da shi jaki ana magana jiran kaya yake. Raƙumi yana magana jiran kaya yake. In sun haɗu gaba ɗaya, kai ba ka fara ba da kaya ga jaki ga raƙumi. Sai dole a haɗa wasa ta kar wannan abin ya kawo musu ɓanna. Shi yasa Garba Mai Tandu mai waƙa sai na yi mai kiɗi sauran sarkin tutular kaya. In jida aka yi jaki ba a tausayi ne. Ya ce ya isa raƙumi da jaki ƙarƙashin wata inuwa suna hira. Sai raƙumi ya ce ma jaki, ƙasa gani ɗaya abba a so kullum sai an yi min aji in taso ina kuka. Ya ce ma raƙumi, don Allah da bani in ka ganin wuya kamata naman kana sati. Ni don ganin wuya ta abba a ci na. Bayan an yi min aji ga tsaki ana min ga sarkin bugawa. In na tutse da kaya ko ba mai ije musu da kwalsi abin ga hanci ana daga. Kaga an kawo dangantakar raƙumi da jaki da masu wannan sana'a. To shi ɗan gwaggo da ɗan kawo sun yi nisa. Akwai auratayya tsakanin su. Don haka Bahaushe ya kawo wannan wasan tobar saka. Na ji wasu malamai sun yi bayani ba musanta su ba cewa musulunci ya kawo shara, na yadda, amma ba shi kawo tobar saka ba.
Dama kalmar shara daga shahar ne.
Na'am.
Wata ya zo. Shi kenan, ba matsala. Amma ita to basaka ɗin tun gabanin musulunci akwai ta.
To.
Saboda malamin mu Professor Mahdi Adamu ya ce ƙasar ga ta yi shekara miliyan 1.
Ƙasar ga.
Shi da kansa ya faɗa, Allah ya gafarta masa.
Ta Hausa.
Ta Hausa ce ta yi shekara miliyan 1. In akwai ɗan adam ciki, in babu. Amma da binciken da Jami'ar Ahmadu Bello ta yi shekara ta 1975 na dubin yanayin ƙasa gaba ɗaya.
Na'am.
To in ƙarya suka yi, in gaskiya, sun ce ruwan tufan sun zo har Gwaranyo.
To, waccan gurin shi ya sama.
Ko a rubuce.
Masha Allah.
A rubuce aka da sa Gwaranyo. Ka kenan ƙasar da ɗaya ƙasa ce.
Ƙwarai.
Ba ta yau ce ba. Sannan me yasa kowa na cewa ya taho wayi? Gobir su ce daga Egypt suka taho. Wasu abin Kabawa su ce daga Kaba suka taho.
Haka.
Kenan akwai ƙasar tun tarihi.
Ƙwarai da gaske, tunda in babu ta ba su tuwa.
To alhamdulillah. To wannan ya nuna cewa shi yasa ake ga zaton cewa anya kuwa wai ba Zamfarawa da Katsinawa da Arawa suka fara zama nan ba. Domin ko makaɗan su Zamfara na gaya musu cewa, Gobirawa, cewa Alƙalawa ba garin ku ce ba. Alƙalin Anka kun ka iske, kun ka kashe shi, kun ka samu sarki. To yanzu mu kaddara dai, to basaka akwai yaƙi. In kun yaƙi da mutum, in ya ci ka, in ka ci, za a tato basaka.
Haka.
Me yasa za a same ta? Don a rage wutar fitinar yaƙi.
Na'am.
Ka kenan za a samu wannan.
Haka.
Wuri guda aka yaƙi ban ga to basaka ba ƙasa Hausa. Nigerian Civil War.
Ah, to.
Ya kamata a ce akwai to basaka tsakanin 'yan arewa da 'yan kudu.
Awo.
Amma abin ya ƙi saboda nisan da aka yi. Amma ai in ka duba ga Kabawa nan da Fulani. To basaka ake yi.
Ƙwarai da gaske.
Kaga kuma ga Kabawa nan da Katsinawa.
Haka.
Me yasa suke da basaka?
Haka.
Saboda uwar kanta 'yar Katsina ce. Ga Kabawa nan, ga Katsinawa nan da Nufawa, wasa ake yi. Kaga abin ga Gobirawa da su da Yarbawa.
Haka.
Kaga abin ya fita har nesa.
Haka.
To kenan in haka ne za mu ce wannan wasa to basaka tun gabanin musulunci take. Domin a tarihi ma Larabawan Masar na wasan to basaka da Larabawan Libya.
Na'am.
Idan yanzu ka je Libya, za su gaya ma in ka je Masar ka kai dariya. Saboda Balarabin Masar na isa ci ma haƙoranka.
To.
Saboda zama su ɓarayi.
To.
Ka ko san ko munan yankan aljihu Misra suka kawo shi.
To.
To ai Bahaushe bai san ko wani abu reza ba.
Haka.
Ai suka kawo shi. In ka duba malamai suka ce wajen shekara irin ta 1940 can da uwaye, za a ce ma wai in ka kai ɓeran Misar sata. To mi kawo ɓera da Misar?
Lalle akwai wannan Hausa.
Mi kawo ɓera daga Misar? Kenan an shaidi Misran ga. To ina ne Bahaushe ka Misra sata? Wurin aikin hajji.
To, sai ya gano.
Saboda Hausa babu wanda ya riga su zuwa aikin hajji. Ko kyan gama ne nake akwai ai shekara ta ƙarni na 16 da aikin hajji, shekara 500. Bahaushe ya gadi ko kayan ka ga Misar ya ba a tafi. Amma Bamisire shi aka bari ɗari kama ha ta yi. Daga nan, daga riƙon sai ya zama
Shikenan sai wani abu ya faru.
To wannan to basaka ka an samu ta yaƙi. Akwai to basaka ta sana'a.
Na'am.
Wadda sana'a ke sa ku zama to basaka.
Ƙwarai, ƙwarai, haka ne.
Kai da wani. To bayan sana'a kuma har yanzu akwai to basaka ta suna.
Haka.
Wanga ana ce mai Aliyu, wanga Aliyu.
Haka.
Suna wasa, suna takwara. To amma kuma yanzu idan ka ga mai sunan kakanka, wasa za ka yi da shi.
Haka ne.
Kaga to basaka suna ya shiga ciki.
Gaskiya ne.
Idan mace ta ga mai sunan mijinta, har dai in mugun hali garci ya ɗauko shi.
ita ma
Kaga kenan Bahaushe abin da ke so a dai samu wuri zama wuri guda cikin natsuwa, cikin kwanciyar hankali. Na'am.
Na'am, masha Allah. To ka ɗauko batun Misira ana abin to tsakanin Yabo da Sulluɓawa, ka san ana cewa
Eh, su ma wasa ce. Daɗa wasar ta ɗan mace ɗan namiji, amma ta fi fice.
Na'am.
Da Sulluɓawa da mutanen Yabo da Arawa da mutanen Jiga su ke riƙe da wannan ƙwarai.
Na'am.
Wata shekara na manta muna wani bincike, amma in na faɗa wataƙila za a mana gyara.
Na'am.
Wani mutumin Yabo ya zo bisa ƙaddara, ya zo Wamakko. Ana aikin damina. Ya ɗibi tumu. Ina ganin ya ɗibi tumun sun kai ko zangarniya biyar ne ko shida, ban dai tantance ba. Sai aka kama aka ce ɓarawo ne.
To.
Ai in ka zo ɗiban tumu, zangarniya ɗaya ta isa. Wanga sata ne, lebura ne. Sai aka yi kotu da shi. Can lokacin kuma ana gaskiya a kotu. Ko da aka yi kotu, alƙali ya zo a tsare shi abu da safe a labari, aka yi ma sarki Yabo labari. Shi kuma sarki Yabo ya sa duk wani mai jaki Yabo ya ɗauro dami. A kawo ma sarkin Wamakko kan yunwa ta kashe su.
Iyakar ta
Ai sarki na waye gari ya ga jakuna shigowa, suna isowa ma. Maza ya ce a sake shi koma gida. Sannan wallahi kawai jaki shigo cikin garinsa. Kaga an ƙara samun danƙon zumunci.
Gaskiya, haka ne.
Wanda ke to yanzu ba shi. Ba shi.
Wato to basaka dai kamar wadda an ka ce ire-ire ce.
Ire-iren ta jini.
Akwai ta tsakanin Ta jini.
Ta jini. Domin a kusanto jini kusa gare ka. Wannan ɗan mace, ɗan namiji. To ka san mu ga Hausa muna cewa, Bahaushe na da al'ada cewa mace gidan wani take. Sai a ce ice gidanmu, inuwa gidan wasu. Kaga ba taku bace. Ta yi nisa. To yanzu in ta haihi 'ya'ya aka haɗa zumunta da naka, an kusanci juna. Shi yasa wani malami ke cewa, ba kilan ka iya kuren larabci, yana cewa banuna banu abana'ina wa banatuna banuhunna abna'ir rijalil aba'idi. Wai ƴaƴan mu su ne ɗin da muka haifa.
Masha Allah.
Amma ɗiyan mata wanda sun ka haifa, ɗiyan maza ne can na nesa. Kenan jawo su kusa, to wasu ka ka jawo su ko aure.
Gaskiya ne.
To haka ne. Na jini kenan. Su ku masu adawa gida biyu, in bayani ba tsahi ya shiga, magani ya shiga, faɗa ya shiga, me ke sa kishi na tashi hankali.
Gaskiya ne.
Amma sai ga mace tana faɗa da kishiyarta, tana barin gida, in ta ga mai sunan kishiyarta to ba shi.
Haka ne.
Amma nan gidan fa bala'i take, bala'i. Amma in Larai suna ta ga wata mai sunan Larai, ta ce, "A to yaya ta ce kenan, ga ita uwar gidanmu."
Kwarai da gaske.
Ka kenan ba har yanzu ba na kaddara cewa to basaka da suna muhimmanci gare shi. Amma akwai to basa wasannin to basaka na renin wayo. Ni gaskiya har yanzu ban gamsu ba. Babu yaƙi tsakanin Kano da Sokoto.
Tawo, awo.
Babu.
Lalle.
Babu. Babu auratayyar wa da ƙani da Kano Sokoto wata Hausa to basaka. Illa Bakano ya ɗauki Basakkwace baƙauye. Bakano ya ɗauki Hausa Sokoto kamar Hausa ƙauyawa ce. Saboda in Basakkwace ya zo, an ga abin da za a taru. A taru a yi dariya.
To.
Ka gane ko? To daga nan ne wasu ta shigo. Amma a haƙiƙanin gaskiya, a haƙiƙanin gaskiya, in kalmomi za a amfani da su na nahawu da balaga, in Basakkwace ya magana da wani Bahaushe da shi shiru. Don Basakkwace na iya samun kalma ɗaya tana suna 10.
Tabbas.
To kaga yanzu kenan abin da yasa ita Kano na ɗaya ta fi Kano ta yi Sokoto wayewa. Na biyu ta fi kan Sokoto zama matattara. Al'umma da ke cikin Kano sun kai al'umma 64. Ƙabilu iri-iri. Kaga matattarar duniya ce.
Kwarai da gaske.
Ta kuma zama cibiya. Ita kuma Sokoto cibiyar addini ce. Ita kuma cibiyar addini. Don haka su ma Sokoto ake mai da martani, suna dariyar da Bakano da cewa jahili ne.
To wai ina jin ana cewa akwai wata muƙabala da anka taɓa yi tsakanin ko da wani na tsakanin Sokoto da Kano akan Hausa.
Eh to ai duk ba abin da ya kawo wannan illa wasannin to basaka. Wani aka ce Bawa Sha'iri Durbawa ya tafi Kano. Ya iske Kanawa, wannan kirari yaro ko da wuce ka zo ko da me an fi ka. Ya ce a gaya masu shi gashi Basakkwace Durbawa ya zo da waƙa. To ga abin da malaman suka gaya muna. Ya je da Aqilu Aliyu gidansa, ya rede shi. Ya je Garba ABC da gidansa, ya gama da shi. Ya je da Mudi Spikin, ya gama da shi.
Duk waɗanda
Suka ce kar a bari ya fita a ji shi waje. Idan aka ji shi waje to an gama da Kano. Aka shirya da kakan Sarki Sanusi. Don shekara 1959 aka yi. Aka kira shi, aka kira Kanawa, aka zauna, aka ce a samu babban sha'irin da goge. A kira shi a tambaye shi da waƙa ya ba da amsa. Idan bai bayar ba an kayar da shi. Bisa kaddara Kanawa sun ka jawo Yusuf Kantu Isa. Kaga kuma Basakkwace ma aka sake jawo. Yusuf Kantu Isa tsohon dan NEPA ne. Ya zauna can babban malami.
Can ya zama.
Ya babban malami. Allah ya gafarta masa. Ya zo ya kira Bawa Sha'iri, aka ce to yanzu shiri za a yi. Kamar da aka gaya mana, ban tabbata ba, amma abin haka yake. Kanawa suka ce a zaɓi ƙafiya wadda ta fi kowace wahala. Wadda idan an tambaye shi ba zai iya ba da amsa ba. Haka shi Yusuf ya je ya yi ta tunani. Aka ce daga nan wai ƴan uwa sha'irai suka mai su gudunmuwa cewa kalmar ye tana da wuyan samu ga Hausa. Ka shirya abun magana mai ƙarewa da ye, in ya zo ka tambaye shi. Kaga idan aka tambaya, shikenan. Sarki Sanusi da kansa ya zo wurin taron.
Na'am. Da kai ne don ya gani.
Da kansa aka sa ka'ida. Yusuf Kantu ce na ɗaya ni da fara tambayan ka. Kar ka ara min kalma, kar ka ari abin na faɗa. Kar ka maimaita abin na ce. Kuma na ba da amsa, kai minti 1 baka ba da amsa ba, an gama.
Kenan kaga shi ya nazarin komai da komai.
Allah ya taimake ka. Ba ina so in suka ba, amma ya ƙare ya Illa dai yanzu aka yi
Ya riga ya nazari. Shi ko wanda bai ko san abin da za a yi.
Kuma makaho ne.
Allah sarki.
Shina zuwa ma tambayar da aka yi masa ai ba ko tambaya ba ce. Wato wani abu ne na gangancin na ƙwarewa. Don ya zo ya yi tsaye, shi kuma ga Yusuf kan tsaye. Kamata ya a ce a yi zaɓi, a yi ƙuri'a wa zai fara.
Kwarai da gaske. In dai adalci
Da kyau, a yi ƙuri'a wa zai fara, ko kwabo a ɗauka a jefa.
Kwarai da gaske.
Sai kawai aka tsaye aka ce to shikenan ga Bakano zai fara. Sai shi tambaye shi ya ce masa, kai Bawa a sha'ir, ina maka tambaya.
Don na gane ka aboki kanka a waye. Sai ya tsaya kawai. Kaga ya ce ina maka tambaya don na gane ka abokan ka a waye. Ba a kawo tambaya ba.
Bai koyi ba.
Sai ce, to gani nan ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye.
To, ye an kai ce.
Shi kuma ba yi. Ga zatonmu, Yusuf Kanto ya shirya abin da ya faɗa.
Na'am.
Don ya ce masa, ko ka gaya mini daga nan birnin Kano, shin mil guda nawa ne zuwa Ƙwaraye? Ƙaraye ma, da aka ce Ƙwaraye don a rikita shi. Ya ce mil ɗin zuwa Ƙwaraye ni ban san su ba.
Na'am.
Bisa wagga amsa sai mu ce mun janye.
To.
Ya ba da amsa.
Ƙwarai da gaske, kuma ya faɗo.
Ya sake tambayansa, wai me yasa jama'a da ke babban gari suka ɗauki 'ya'yan ƙauye duk wawaye? Ya ce wannan abin tun fil azal haka nan yake.
Na'am.
Tun zamanin da kakanni da iyaye.
To.
Ya ƙare shi.
Ƙwarai da
Har ma ya kai da masa, wai me yasa mu nan dawaki za mu hau, can Indiyawa ko su hau giwaye? Ya ce bisa gaskiya dajin su giwa ke da su.
Ƙwarai da gaske.
Mu namu dajin babu sai zomaye.
Haka.
Kaga, to a taƙaice dai mun tsaya nan. Don nan muka taubasaka ne.
Na'am.
Idan har taubasakan harshe ya sa Basakkwace da Bakano za su yi dariyan juna, to a nan tsakani da Allah bawa ya rinjaya.
Masha Allah.
Sokoto ta rinjaya.
Masu kallon mu, bari mu je a hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba, insha Allah.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ban so in ɓallo.
Magana, ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane, ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. To da shi ka ji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kaɗai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Kuma yanzu kana kallo nan jakar uba da kyar ake yi, ake yafa ta ana irin cin kitsen nan a wuta. Haka fa ake zama.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu mu koma ma gaskiya.
Wani ya ce uban kuturu, in ji wani pastor ya ce uban kuturu ya kaɗa.
A sai an ba a sai an
sai an aka ƙara musu biyu ya zama bakwai.
Ranar wanka.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa a hutun rabin lokaci. Shehu Malami.
Na'am.
Kafin mu tahi, muna tattauna akan taubasantaka ta kai mu ga wata abi wadda wata gasa da an kai tsakanin Sakkwatawa da Kanawa. Wato shi ka nuna cewa dai taubasantaka, kamar wadda ka nuna, shina da muhimmanci.
Da kuma zaman lafiya.
Domin kawo kwanciyar hankali, haɗin kai da zaman lafiya tsakanin jama'a. To, a misali, menene za a cewa wannan taubasantaka ta kawo? Wani irin zaman lafiya da ci gaba da za a ce ta kawo tsakanin ƙabilu, jama'a da sauran ƙasashe da wannan taubasantaka ke yi?
Ai shi yasa Bature yana masa suna kashi biyu.
Na'am.
Ya kira ta joking relationship. Wani lokaci ya kira ta kuma peace talk.
To.
Ai da an samu taubasaka, zaman lafiya ya samu.
Alhamdulillah.
Yanzu sai ka iske Bafulatani da Bagobiri kamar aka juna wajen wasa.
Ƙwarai.
An riga an manta da abin da ya auku can. Sai ka zo ka samu yanzu da Bakatsine da Bakabe kamar a buga.
Haka.
Saboda kawai dangantaka taubasaka.
Ƙwarai da gaske.
Na ɗaya, kaga an samu zaman lafiya.
Ƙwarai da gaske.
Na biyu, taubasaka ta adana tarihi. Sai ka manta da tarihin me yasa ke wasa da wani. Kaga tarihi, kamar yanzu in ka tambayi Ba'are, me yasa yake wasa da mutumin Borno, bai sani ba. Babarbare. Alhali shi kakan Ba'are tun lokacin da aka yi auratayya da Shuwa suka je Borno.
Na'am.
Tun lokacin da aka je Daura da Daurama, yake da alaƙa da mutanen Borno.
To.
Amma ka taubasaka ta riƙe wannan tarihi.
Haka.
An riƙe shi. Taubasaka tana riƙe tarihin yaƙe-yaƙen duniya.
Na'am.
In an yaƙi, ba a mantuwa da shi.
Ba a mantuwa.
Wannan yaƙin ka kuma Alhamdulillah.
zai ya kawo dangantaka, wannan dangantaka.
In ka duba yaƙin ƙarshe da Sarki Samai ya yi, na ƙarshe da rayuwarsa, Sanyinna ya yi shi.
Na'am.
Inda ya kashe mutane Sanyinna 93.
93. Sanyinna Mijin Jai.
Wurin Mijin Jiyau. In ka duba nan hulot duk nan an kai musu kabura.
To.
Hulotun Sanyinna. Duk nan aka, muna yara an tura mu can karatu muna Kano, mu zo mu yi bincike. Duk nan aka musu kabari gaba ɗaya.
Na'am.
Amma har yanzu idan mutumin Argungu ya shigo Sanyinna, ka aza ba a taɓa faɗa ba.
Ko to ka an manta, kaga ya sa an manta da abin da ya auku da baƙin jini.
Ƙwarai da gaske.
Sannan tobasaka tana kashe hasada. Kana sai da zuma, wannan sai da maɗi, sai ga suna wasa, yi magana in ji, ani ma wato to alasa aji. Kaga wannan baƙin ciki ya tafi.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Tobasaka tana rage matsuwa. Saboda zaka iske tsakanin gajeren mutum da dogon mutum akwai tobasaka.
Ƙwarai da gaske.
Shi yasa da gajeren mutum ya ga dogo, ga to saurare da makwaci, wai saboda an ce hankali ga dogo sa'a. Shi kuma dogo ce ka je tashi tsaye a gani, wai tashi tsaye, wai fa wai zaune. Kaga an samu kusa, zama kusa da juna.
Gaskiya ne.
Ina ta an gane. Kaga ta kawo wannan. Malaman mu suka ce tobasaka tana kyauta zamantakewa. Sai ga mutum na da auren mata ya bala'i ya tashin hankali, amma sunan kakarsa ke gare shi. Ana cikin haɗa haɗa ta ƙwarai ce ta zamantakewa, amma ka ce ke a ya tashi hankali ya gama da ke. Kaga ya kawo tobasaka domin ya kore wannan masibar.
Haka ne.
To ka kenan tobasaka dai abin matsalar ta samu yanzu babu ita, ba a yi rubutu a kanta ba. Don haka za mu kira malaman mu a ɗan rubutu, sarakuna kuma su inganta ta. Kamar yanzu zan ba da wani misali da fada mai martaba Sarkin Musulmi.
Masha Allah.
Ana taro, yana ban sha'awa kan wasu abubuwa da kusa abubuwa. Aka yi magana, ya ce wani taron musulunci ne, ya ce kuna mutum ya tambaya da Hausa ko ya da Larabci ko da Turanci. Ya yi shiru. Babban mutum kasa ya ce to na mace to ko dai da Barbarci ana iya yi. Kaga ga ɗayan mu da kuma ya ce to ko dai da Barbarci wai in ana iya yi. Kaga tsokana sai aka yi.
Kaga tobasantaka ta
An mai da kyau, an mai tobasaka. To can da ai akwai tobasaka tsakanin malaman zaure da yan boko. Ka san me yasa wannan? Saboda karatun zaure an na farko shi babban karatu.
Ƙwarai da gaske.
Boko ya zo kore shi, aka mai da malami ma ana kallawa.
Ana kalla.
Dan ɗaya kawai bai san komai ba.
Ƙwarai da gaske.
Don an riga an ɗauki boko na ake biyan albashi. Sai suka ɗauki wasa tsakanin su. A goge wannan bambanci.
A rage.
A rage shi.
A rage hasumi.
Babban abin tunani a matsayin ɗalibi, wai me yasa ba za a ƙago wasa to ba ta saka ba tsakanin yan fati, kamar APC da NPDP?
To. A rage, a rage.
Me yasa ba za a yi wannan ba?
Eh, haka ne.
Me yasa? Bari in baka wani misali mai ƙarfi. Akwai sanda gwamnan mu Bafarawa, Allah ya taimake shi, yawa Obasanjo miyagun maganganu.
Amin. Eh. A Kaduna.
Da ƙarfi ne maganganu. Har wannan ganin ai babu ladabi. Bafarawa na ƙara so ne wani ɗan jarida ce, to jama'a kun san wai mai gida gwamna mai gidansa. Sai Obasanjo sai ɗan nan mika ne wai mu ne masu gida. Ake ne ya suna ko na tsakanin Gobirawa da Yarbawa.
Ƙwarai da gaske. Yarbawa, haka ne.
Saboda haka shi yasa lokacin Buhari san yadda ka ɗauki ɗanka aka ɗauki Obasanjo ko tsoron su baji. Don gane kai su an masu gida.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Kenan wannan abu yana da muhimmanci gare mu. In har zai kai babu shugaban ƙasa da kansa ya durƙusa wa gwamna akan zama kusanta, to bai kamata kuma abin ya wuce ba.
Haka ne.
A ce a shafe shi kawai babu shi a rubuce. Da Turawa ke da shi da ni gama da drama da littafi da za a rubuta ba su kidayewa. Amma mun buɗe komai da komai ba. Na'am.
To shehu malami, kenan dai za a iya cewa yanzu tobasantaka yadda aka yi ta can dori yanzu kenan ta rage.
Ta rage ƙwarai. Ai akwai rage wata na farko dai Turawan mulkin mallaka suka mallake mu, suka ɓata mana al'amari. Na biyu, wayewan ka zamani ya zo. Na uku, akwai auratayya. Ka yi aure wurin da baka da haɗin kai wasa da su. Na huɗu, akwai addini. Matsala ce. Wata rana wani gari ban haɗu sun haɗu gari. Liman Bafulatani ne. Bafulatani kuma ya zo shi ma yana sallah ta jima'a wurin su. Kuma wannan zaka ji gaba ɗaya da gobe ya fito Kabawa. Saboda Kabawa za su ƙirƙiro shi domin a nuna Bafulatani bai san addini ba. To limamin na huɗu ba bai bari ba, ya kama irin malaman zamani. Shi kuma Bafulatani nan gaskiya kasuwa ya zo ya kawo shanunsa.
Yana son a gama ya wuce.
Kuma ya ga dan wani don kawai dan uwansa ba za ne ya zo sallah wurin. Can da ya ga ba a niyan ƙara hudubar, sai ce sajo, ana cikin hudubar larabci. Liman ya ce sajo, ya ce to maraƙi na kawo. Wato yana na cewa shi maraƙi ya kawo, ba Hausa lagga Shi ko ni bana ji wannan sai kawai kore ya mai sallah.
ya gama. Ya ƙare.
Ya mai sallah. Ka kenan ka ba na so suna ma cewa a nan ka gane ko a nan ai su ma Fulanin da sun ka yaƙe sun ka ce addini gare su, su ma akwai wanda ba su gane addini cikin su.
Ƙwarai da gaske.
Haka in ka koma tsakanin mutanen Borno da Fulani. Fulani na suka Barnawa cewa kun ce mun iske ku da addini, amma ba ku fahimce shi ba. Domin wani ya zo sayan taba da goro, wani Bafulatani ne ga Babarbara.
Ya saya, kuma gaskiya malamin mu ne. Professor ne, yana nan a rayuwar abokin su ɗaya da su. Ya zo saya, ta gaishe da Barbarci. Sai ce mata ai ba jin Barbarci. Ta ce, "Ah, to da me yake sallah?"
A iyakar ta annan. To.
Kenan ita inna da me take sallah kenan?
Da Barbarci ta.
An samu kenan su duk da sun kada addini. To akwai, to kaga waɗannan wasanni da kyau.
Ana ganin Ko suka kurin ma suka kawo shi.
Kaga Waɗannan wasannin sun ragu yanzu tsakanin kuma na yi baƙin cikin da babu wasan barkwanci tsakanin Bahaushe da Bature.
Gaskiya Tau.
Ka san me yasa?
A.
Bature ya yaƙi Bahaushe. Bahaushe ya ci ƙasar Hausa da yaƙi. Ya kafa gwamnati. Amma ya Bahaushe ya ci shi. Ai ba akwai wurare da aka ci da yaƙi.
To.
An ci su nan dan Chadi. Yaƙin Satiru.
Saturu, haka.
Shekarar 1906. Ai an ci Turawa wuri. To ba mu yasa ai Turawa sun tafi suka yaƙi da mutanen Satiru. Kuma aka ci Turawa da yaƙi. Domin ni abin da saboda Turawa suka ci su da yaƙi ba. Turawa sun kashe mutum 10,000 Satiru. Haka ya rubuce.
10,000.
10,000. Malamin mu marigayi SU Lawal ya yi digiri na biyu a kansu. Shekara ta 1982 a wata jami'a South Ingila ya ce mutum 10,000 a kashe a binciken da yi.
Tun wannan lokaci.
Allah ya gafarta masa. Eh. To amma su ko ai Turawa da suka je wurin duk gaba ɗaya da 'yan goma su an kashe su.
Kuma ga su da bindigogi.
Ko da ba su kai 10,000 su ai su aka ci da yaƙi.
Kwarai da gaske.
Ko da ko su biyar ne. Su aka ci da yaƙi.
Kwarai da gaske.
To ai wannan shi ya kawo rawan takkai. Rawan takkai kuwa ai ka kaman wani shi ma to ba saka da wani rawa ne daga shekara shekara ana faɗin waɗanda suka yi abin kunya.
Kwarai, ƙwarai.
Amma rawan Satirawa na ainihi, su malaman Satiru, shine Marafa ya daɗe bai zaka ba. Waziri ya daɗe bai zaka ba. Balle ni sara mai ɗan wando.
Iyakar ta
Babban mutum da wandon yara. Kaga wasa ta shiga ciki.
Wasa ta shiga.
A ce ku sa kiɗi maza zai mu gani. Ko can gida faɗa mun ka sani. Ba mu san gudu ba sai dai a mutu. Ka ke da kiɗin a yaƙi Turawa ne.
Kwarai da gaske.
Sace in an kashe mu mun yi shahada.
Kwarai da
In mun kashe sun shiga uku. Sace ko yanzu mun kashe Hillary. Mana Captain Hillary.
Kwarai da gaske.
Ko yanzu mun kashe Hillary. Ka ke da tunda an kashe captain an gama da Bature.
An gama.
Kamata a samu wasan to ba saka.
Kwarai da gaske.
Amma Bature baya da a samu don shi bai da an ci shi da yaƙi.
Kuma ka san shi bai da an hi shi ba. Bai da ana hi ne ba.
Ka ji matsala.
Professor, yanzu da ƙarshe, me a shawararka ga Hausa akan harkar taimaka domin watsa ko kuma ƙara tadda wagga harka mai kawo zaman lafiya da ci gaba da soyayya tsakaninsu?
To ni abin da ke gani ya kamata a yi abin da kake yi yanzu shine babba. Dole a samu ta kafa da za a yaɗa abu a san shi. Kuma Allah ya saka mana da In ba a san abin da za a taimaka mashi.
Amin. Gaskiya ne.
To yanzu a samu Hausa su yi kishi iri da kai.
Haka.
Duk ya zama ana yaɗa abubuwa na gari na al'ada da wani zai gani ya koyi da shi.
Masha Masha Allah.
Abin da kawai nake kira na biyu shine mutane su sani suka ɗauki malaman jami'a ba haka suke ba. Wallahi malaman jami'a ƙoƙari kawai suke, suna cikin talauci. To a taimaka musu da kuɗin bincike. A tai sassan da ke nazarin al'adu. Wasu masu hali su kai kuɗi a hukumar su ce mun ba su kan abu kaza a yi binciken kaza.
Daga nan sai in ce Shehu Malami, muna godiya bisa ga damar da ka ba Masha Allah.
Ni ma na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, na gode. Allah ya saka da alheri.
Amin summa amin. Sunana Altine Basakkace, kamar da kuka sani, ni ƙoƙarin kawo muku wannan shiri na Ranar Wanka wanda kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ɗaukar nauyin kawa.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.